Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shahararriyar channel ɗin mai taken Jaruma Hausa TV. A yau mun shirya tsaf domin kawo muku wani sabon novels ɗinmu mai suna Na Faɗo Daga Bene Na Zarce Rijiya. Mallakar Badi'at Ibrahim. Na Faɗo Daga Bene Na Zarce Rijiya littafi ne da zai faɗakantar da ku ya kuma nishaɗantar da ku ta hanyoyi da dama. Saboda haka kada ku manta ku dinga danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na Faɗo Daga Bene Na Zarce Rijiya, babi na farko. Ƙabilar Hausa dai ƙabila ce da ke zaune a arewa maso yammacin tarayyar Najeriya da kudu maso yammacin jamhuriyyar Niger. Ƙabila ce mai ɗimbin al'umma, amma kuma a al'adance mai matuƙar haɗaka. Aƙalla akwai mutane miliyan 50 da harshen yake asali gare su. A tarihi an ce ƙabilar Hausawa na tattare a sala-salar ko manyan birane. Hausawa dai sun samo kafa daular su ne tun daga shekarar 130, sa'ad da suka samu nasarori da dauloli kamar daular Mali, Songhay, Borno da kuma Fulani. A wasu lokutan Hausawa sun samu gagarumin ikon mulki da haɗaka ta kau da baƙi 'yan neman ruwa da tsaki da kuma neman aringizo a cikinta da kuma halƙallar ko cinikin bayi. A sa'ad da ƙabilar Hausa ke ƙoƙarin kawar da mulkin aringizo da Fulani, sai Turawan mulkin mallaka na Burtaniya suka mamaye arewacin Najeriya da kuma kafa manufofin mulkin bayan gida. A bisa ƙarƙashin mulkin Burtaniya, 'yan mulkin mallaka sai suka marawa Fulani baya na cigaba da manufofin aringizon siyasar su. Wannan haɗakar gamin gambizar an faro ta ne tun asali a matsayin Fulani su ɗare madafun ikon tsararren tsarin siyasar arewa. Akasarin masu mulki na Fulani sun kasance a yanzu a al'adance Hausawa. Akasarin masu mulki na Fulani sun kasance a yanzu al'adance Hausawa gwamitse, ko da yake Hausawa na farko-farko maharba ne, amma ya zuwan addinin Islama da kuma karɓan da addini bibbiyu ya sanya labari ya sha bambam. Ginshiƙoƙin al'adun Hausawa na da matuƙar zaranta, ƙwarewa da kuma sanayya fiye da sauran al'ummar da ke kewayenta. Sha'anin noma ita ce babbar sana'ar Hausawa, inda Hausawa ke ma sana'ar noma kirari da cewa na doke tsohon ciniki, kowa ya zo duniya kai ya tarar. Akwai kuma wasu sana'o'in kamar su sha'anin jima wato harkar fatu, rini, saƙa da ƙira. Fannonin da ke matuƙar samun cigaba a harkokin sana'o'in Hausawa. Hausawa dai sun jima da shahara wajen harkar fatauci, kana kuma masu arziki na taka rawa a sha'anin yau da kullum tare da masu mulki da masana. Harshen Hausa shine mafi girma da mafi sanayyar harshe a nahiyar Afirka. Harshen Hausa ya aro wasu kalmomi daga wasu harsuna musamman Larabci, kana kuma harshen na tafiya tare yanayin mu na zamani bisa al'adar cuɗe ni in cuɗe ka. Harshen Hausa dai ya zama harshen yau da kullum ga miliyoyin jama'a da ba Hausawa ba ne a nahiyar Afirka. Bugu da ƙari, akwai cincirindon al'ummar Hausawa a manyan biranen yammacin Afirka da arewacinta da kuma yankunan cinikayyar al'ummar Hausawa da kuma yankunan da Hausawa suka jima suna bi a hanyar ta zuwa aikin hajji. Akwai kuma rubutattun adabi masu zurfi da ƙasidodi da kuma rubuce-rubuce a rubutun ajami da aka buga tun kafin zuwan Turawa 'yan mulkin mallaka na Birtaniya. Har ila yau kuma wani tsarin rubutu ajami da aka ƙirƙiro tun kafin zuwan Turawa da ba kasafai ake amfani da shi ba yanzu. Wannan shine taƙaitaccen tarihin Hausawa. Jihar Filato Jos. Jihar Filato jiha ce mai sanyin gaske, gari mai ni'ima, don lokacin damina ana samun wadataccen ruwan sama masha Allah. Sannan babu yawaitar zafi sam ko da lokacin zafi ne ya shigo. A da yankin Haifan.
Wannan yanki na Haifam tsabar sanyi an ce har dusar ƙanƙara tana zubowa. Amma wannan labarin da jimawa sosai tun duniya na kwance. Wannan dalilin yasa Turawa suka miƙe ƙafarsu a garin Jos. Ga su da arzikin kuza da noma. Kowa ya sani garin Jos su ne dankalin Turawa, dankalin Hausa da kayan gwari suke raba ma garuruwa da dama kaya, musamman kudu. Suna da atile, suna da risga, suna da lemon tsuntsu. Akwai tsada akwai bado, akwai tsada akwai bado da sauran kayayyakin ciye-ciye iri-iri. Gari ne mai matuƙar yarurruka masu tarin yawa kamar irin su Hausawa, Yarbawa, Inyamurai, Fulani, sai kuma 'yan ƙasa irin yaren Birom, Angas, Tsala, Tubi, Maguzawa, Arago da dai sauransu. A da ana zaune zaman lafiya da amana tsakanin ƙabilu mabambantan ra'ayi da addini. Ana rayuwa a cakuɗe cikin soyayya da yardar juna. Daga shekarar 2000 rikice-rikicen faɗan addini ya kunno kai jihar ta Filato. Wannan tashin hankula shine ya daƙile tattalin arzikin jihar, ya kuma jefa tsoro da fargaba a zukatan mazauna jihar. Har ta kai ta kawo Kirista na tsoron gamuwa da Musulmi, Musulmai na tsoron gamuwa da Kirista, sabili da kisan mummuke da suke yi a junansu. Yaƙin farko da aka soma gudanarwa an yi shi ne ranar Juma'a wata anguwa da ake kiranta Congo Rosha a babban masallacin Juma'a na gidan Alhaji Jojibes. Wannan rana ita ce ta zama tamkar matattakalar rikici, domin wata Kirista aka wakilta ta yo shiga irin ta banza ta zo ta wuce ta gaban sallah. Al'amarin da ya tada zaune tsaye kenan. An zubar da jini, an yi kashe-kashen rayuka a wannan rana. Daga ƙarshe aka saka dokar ta ɓaci na ba shiga ba fita tsawon awa 24. Har zuwa yanzu jihar Filato ba wai ta zauna lafiya ba ne. Har gobe ana rikici a tsakankanin Fulani makiyaya da Kirista manoma. A baya ma an yi niyya irin wannan tashin hankula tsakanin Fulani da makiyaya a ƙauyen Dogo na Hauwa. Duk ƙasar da babu zaman lafiya talauci ke mata dabaibayi. Haka talauci ya yi ma garin Filato dabaibayi. Talakawa su suka fi yawa a jihar Filato, masu kuɗin cikin nasu ba su da yawa a zo a gani. Sakamakon ƙone babbar kasuwar Terminus da ta kasance kasuwa ta uku a fannin kasuwanci da hada-hada, musamman kasuwancin gwanjo, kuma har gobe wannan kasuwa a ƙone take. Sakamakon ƙone kasuwar ne ya sanya al'umma da dama a cikin ƙangin talauci. Hakan ya sake taɓarɓara tattalin arzikin jihar. Sakamakon hakan jihar ta samu ci baya sosai, kuma baƙi 'yan cirani sun rage shiga jihar sasakai. Layin Ɗan Maraya Jos layi ne da marigayi Alhaji Adamu Ɗan Maraya, wannan shahararren mawaƙin na gargajiya ɗaya tamkar da dubu ya zauna, kuma har gobe gidan shi yana cikin wannan layi. A bayan gidan shi akwai rafi, wanda wannan rafin shi ma an yi mishi inkiya da rafin Ɗan Maraya. Unguwa ce mai cike da ɗumbin tarihin gaske. Allah Ubangiji ya yi mishi rahama ya sa aljanna ta zamo makoma a gare shi. Ni kuwa na ce amin. Gida ne madaidaici mai ƙaramar ƙofar shiga da dogon zauni. A cikin zauren akwai ɗaki falle ɗaya a ciki, wanda a nan mutanen gidan suka ajiye shirgin su. Daga cikin gidan kuma filin tsakar gida na hango madaidaici wanda ya ji suminti sumul-sumul. Daga gefe akwai rijiya da murfinta. Ɗakuna uku ne a jejjere, kowanne ɗaki ciki da falo ne, sai wani ɗaki falle ɗaya daga can gefe daban. Ga bayan gida a tsakar gidan da kicin duk a tsakar gida. Tsakar gidan duk datti da tulin kwanukan wanke-wanke har da ma tsummokaran kayan wanki. Tani, yau da kwale ma na tashi kasancewar yau jajiberin babbar sallah ce. Gidan ya kacame da tarkacen kwanuka da kayayyakin mu na wanki ni da yaran. Unguwa kuma ta kacame da toye-toyen kayan fulawa da suyar kaji da suyar miyar sallah. Kamshi kamar zai kashe mu. Katifar yara na kinkimo na fito da ita tana yararin ruwan fitsari. Ta jikin bangon ɗaki na na jingine katifar don rana in ta fito ta doke ta ko Allah zai sa ta bushe kafin wani daren a kuma jike ta da fitsari sharkaf. Hajiyayye da ke bakin ƙofar ta ita da ƙannenta suna faran murza fulawa za ta yi toye-toyen sallah. Ta yi maza ta toshe hancinta tare da sakin wani tsaki mai ɗan banzan ƙara. A ƙirjina na ji ɗirkar tsakin na abokiyar zaman nawa, amma sai na yi biris tamkar kurma. Haka dama nake zaune a gidan. Hindatu ƙanwar facalar mu ce ta fito daga ɗaki hannunta riƙe da baƙin bokiti shaƙe da kwakwa kajin gidan gona. Gawayi ta shiga jerawa akan kurfoto ɗinta tana yi tana ƴan waƙe-waƙenta don Hindatu Gwana ce wajen rero waƙoƙin 'yan wasan Hausa, musamman waƙoƙin mawaƙi Ado Gwanja. Balaraba ce ta ja zanina ta ce, "Umma, Suleiman ya gama tsefe min kayan wanke mun, ya gama tsefe min kan ya wanke min." Murmushi guntu na yi mata, na dubi gashinta na ce, "Ki zauna ki jira ni, zan duba miki ko kwarkwatar kanki sun mutu." Dariya Balaraba ta yi tana susa kanta ta ce, "Umma, ai yayi Suleiman ya cire min guda 10 suna ƙirgawa da Sani." To ki je ki ce mishi ya ci gaba da cire miki kafin in gama wanke kwanukan nan. Da gudu ta koma ciki, ni kuma na zauna a kujera 'yar tsugunno da ƙyar, abinka da mai ciki kuma cikin ya girma sosai. Ina wanke kwanukan ina tunanin rayuwa. Ni tunani nake yin shin aure ne zai karɓe ni, shin aure bai karɓe ni ba, ko kuwa haka yanzu mazan Hausawan suke zama ne? Aure da saki ya zama tamkar ado a ƙasar Hausa, ko in ce ƙabilar Hausawa. Yarinya ƙarama sai ki ganta ashe bazawara ce, ko kuma yau ayi aure ringiɗi-ringiɗi, gobe a sako mace. Na kuma rasa ina matsalar take, daga mazan ƙabilar Hausawa ne ko daga matan ƙabilar Hausawan ne? Wannan amsa ita na gagara samu, amma zukatan mata da iyaye yana soyuwa da wannan yawan mace-macen aure, kuma a kullum abin sake ta'azzara kawai yake yi. Ina malamai da hukumomi ne, shin ba sa ganin halin da ƙabilar Hausawa ke ciki ne ko yaya? Ajiyar zuciya na sauke, kaina sai sarawa yake yi. Cikin ƙanƙanin lokaci na gama wanke kwanuka na tas, na shanya su a kan tabarma don su bushe. A gurguje na farma wanki. Wankin yana da yawan gaske don har sai da ta kai ta kawo ba mu da wankakken kaya ko guda ɗaya daga ni har yaran. Sabulun ₦70 da omon 50 ba zai min ko kwatan wankin ba. Zan dai yi iyakar wanda ya sawwaƙa, sauran kuma in koma da su ciki. Ina cikin wankin Suleiman babban yaro na ya fito shi da ƙannen shi. "Umma, na gama kashe musu kwarkwatar. Kan Amina babu sosai, kan Balaraba da Hauwa na kashe ya fi 50, Umma." To sannu yaron kirki, yanzu bari in baka ₦100 ka siyo kumfar los maza, sai in wanke musu kan maza su je layin kitso. Ɗarin da na daɗe da tanadarta don wannan ranar na kunto a bakin zanina na miƙa ma Suleiman. Ya fito da gudu shi da mai bin shi Shafi'i. Su Balaraba kuma suka nufi wajen Hajiyayye da ta cika gidan da ƙamshin suyan meat pie, ga cincin ma ƙannenta na taya ta tana yankawa da almakashi. Can gefe ga Hindatu na tafashen kaji. Sani kuma yana zaune a bakin ƙofa sai sannu yake min. Fatattako su Hajiyayye ta yi har tana toshe hancinta, wai kar su sa mata amai, wari suke yi. Murmushi kawai na yi na dube ta da kyau da ƙaton cikinta ita ma a gaba. Ga ‘yarta Samira a zaune a can wajen rijiya tana tsefe mata kanta, suna hira da Hindatu da ke da kan yajin sallah. Kai kawai na girgiza ban ce komai ba. Ina cikin shanyar kayan da na ɗauraye, Suleiman suka shigo a guje da ledar kumfan las a hannunsu. To ku ƙarashe min shanyar kai. Suleiman ka dinga ɗaurayewa, shi yana shanyawa. Ruwan zafin da ke kan kurfoto ɗina na juye a bokiti. Na ɗauko bokitin da tukunyar zuwa bakin rijiya. Ruwa na jawo na cika tukunyar na mayar wuta, kana na sirka ruwan bokitin na dawo inda nake wankin. To tawo Balaraban Umma in soma sa miki ko? Abinka da yarinta, da gudu ta taho har tana zamewa. Na shashafa mata kumfan las ɗin nan sama sama. Ina gama na wanke mata tas, sannan na shafa ma Amina, sai auta ta Hauwa yar wata 8 da ɗoriya. Ita ma na shafa mata na wanke da sauri dan an ce min tana maganin kwarkwata ne ma, shi yasa na shafa musu, ko Allah zai sa mu rabu da kwarkwatar. Basilin na shafa musu akan, bayan ya bushe na taje musu shi tas. Babu laifi suna da gashi sosai dan ma baya samun kulawa. Bayan yara sun game min shanya, ni kuma na share ruwan tas, sai na zari mayafina na ce, mu je in sa ku a layin kitso sai in dawo in ci gaba da aiki na. Ku kuma ku ajiye ku je a yi muku aski. Sani tawo mu je. Daidai zan fita na ce, Hajiya na fita zan kai yara kitso. Hindatu na fita. Ni dai ban ji sanda Hajiya ta ce wani abun ba. Na dai ji Hindatu ta ce sai na dawo. Fita muka yi faran-faran zuwa gidan kitso. Mazan suka wuce shagon aski. Kayan jikinmu duk datti, dukun-dukun da mu. A hannun mai kitso na danƙa su, na ciro 500 na miƙa mata. Ɓata rai ta ce, gaskiya Umma Suleiman, wannan yaran kitson su ya fi 500. Gashin su da yawa fa, yara har uku a ce kitson sallah ne za a bani 500. Haka mai kitson nan ta tsinka ni a gaban yaran mata sa'annina da waɗanda ba su kai ni shekaru ba. Amma tunda ni nake nema a wajenta dole na karya wuya na ce, haba Aisha mai kitso, ki taimaka, kin san garin ya wuce wuta ba kuɗi, ko guda nawa ne a yi musu, na san kuɗin nawa ya gaza a yi musu a hakan. Da ƙyar a hakan ma ta yarda. Ajiye Hauwa na yi a cinyar Amina, ni kuma na fito ina tafe ina cizon yatsa har na isa gidan.
Tun daga zaure nake jiyo muryar Hajiyayye tana ma Hindatu tsegumi. Allah ya kiyaye, tun yaushe Kaila ya daina yadda su haɗa shimfiɗa da ita. Wari fa take yi ya ce, kuma ni ma wallahi ina jin warin daga ita har yaranta, har Allah Allah yake yi girki ya dawo hannuna don ya more ƙuruciyar shi. Hindatu kuma ta saka shewa ta ce, a hayye daɗi, ai ko ni shigarki ta yamma ta taron mai gida in kika yi tana burge ni, balle wanda aka yi domin shi, shi fa kanshi in ya shigo tsakar gidan ya ganki kasa gane kanshi yake yi. Jingina na yi a jikin bangon zauren ina haki, har wani duhu duhu nake gani tsabar tashin hankalin da na tsinci kaina a ciki. Na jima cikin irin wannan yanayin, da na ji hirar ta lafa sai na yi sallama na shiga. A har kin dawo? Na yi tunanin ai zaki jira a gama musu ne. Cewar Hindatu kenan cikin fara'a take min magana. A'a, Amina za ta kula da su, ni zan ƙara kwalema ne. Ɗakina na shige na soma kintsa kayayyaki, babu komai a ɗakina a falo sai dai leda tsakar ɗaki ne shimfiɗe kawai, sai tarkacen kayan sawan yara. Bangon ɗakin cike da jinin kuɗin cizo da yara ke kashewa a bango, haka uwar ɗakin ma take. Katifa ce yashi a ƙasa, sai buhunhunan kayan sawa ta da na yara. Share ko ina na yi na tattare kayayyakin yara na na ɗora a buhu. In banda zani babu abin da ɗakin yake. Tawa katifar na kinkimo na fito da ita. Hodar kuɗin cizo na dinga zazzaga ma katifun. Ina cikin wannan aiki mai kitso da lalle ta zo yi ma Hajiyayye. Nan da nan aka soma yarfa mata jan lalle mai kyau sosai. Ni kam in kai mari in kai gauro, ina ta mayar da kwanuka kicin ɗinmu ina jera su a gefe ta inda kwandona yake da tukwane na. Bayan na gama na jawo tiren silba da salatif da reza na soma yanka ma yara wanda zan yi musu lalle zuwa dare. Hajiyayye har an gama yarfa mata kitso, lallen ya bushe wankewa ma take yi. Ado ne yaro aikin Kaila ya shigo kici-kici da buhun bako har guda biyu. Ɗayan sai ɗigar da jini yake yi. Gaisawa muka yi ya wuce ƙofar ɗakin Hajiyayye ya dire mata. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin.